قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen Suratul Fajr. Yau insha Allahu za mu tashi a farkon Suratul Balad. Suratul Balad sura ce makiyya. Yana daga cikin manyan darussa da Suratul Balad take karantaswa girma da daraja da ɗaukaka da Allah ya ɗaukaka garin Makka da shi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Suratul Balad ta yi magana game da an halicci ɗan adam ne a cikin wahala. Wanda ya fahimci rayuwa, ya fahimci addini, to rayuwar duniya takan zo mishi da sauƙi. Sauƙin kuwa saboda ya san tsarin da Ubangiji ya ajiye rayuwar a kanta. Idan aka ce wani shine mai kuɗin garinku, kar ka ɗauka wai ɗaki yake zuwa ya kunna AC ya ta bacci. Idan an ce wani shine mai kuɗin jiharku ko ƙasarku, kar ka ɗauka wai shi yakan je ya samu waje ne ya yi ta hutawa bacci. Wannan wani sai ya sha magani kafin ya yi. To wanda yake hankoro a rayuwar duniya, shi iya abin da yake buƙata shine ya kai zuwa ga wani mataki na hutu na dindindin. To rayuwar duniya ne bai fahimta ba. Wannan sai in mutum ya dace da gidan aljanna. Kamar ita rayuwar duniya dama ce da Allah ya ba wa bawa ya riski dukkan alkhairan lahirarsa. Dama ce mutum ya riski alkhairan duniyarsa. Idan aka ce maka wannan babban likita ne, babban lauya ne, babban wane ne, ba wai zama yake yi ba. Amma dai aikinsa da lokacinsa dama ne na ya amfana, ya amfanar, wata ya amfana hatta lahirarsa da wannan dama. Suratul Balad ta ja hankalin bayi game da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su da shi, wadda duk wanda zai daga ido yana dubi zuwa ga ni'imomin da Allah ya mishi, to insha Allahu yakan samu birki da zai dinga yi wa kansa wajen butulce ma Allah. Suratul Balad ta yi magana game da abin da ya shafi taimakawa, tun daga marayu, miskinai, makusanta, domin dama ce da ake riskan alkhairan duniya da lahira da ita. Infaki, taimakawa. Duk lokacin da ka samu dama, to ya zama hannunka yana kaiwa zuwa ga marayu, yana kaiwa zuwa ga fakirai, zuwa ga miskinai, zuwa ga 'yan uwanka. Duka wannan dama ce. Ita dukiya da ka ganta dukiyar Allah ce. Kai wakili ne, ja'alakum mustakhlifina fihi, kai wakili ne. In ka duba shekarun baya ba a hannunka suke ba, so kuma haka za ka ajiye suka wuce ka tafi. To sai aka baka dama, tun da yanzu an baka wakilci a kansu, ka mora, ka amfanar, kuma a baka sakamako akan amfanin. Sai kuma makoma na waɗanda suka yi imani da ayyukan alkhairi da kuma wanda suka bijire suka kafirce. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bi hadal balad, ay uqsimu bi hadal balad. Wannan la mun yi bayani tun fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, irin su la uqsimu bi yawmil qiyama, lati da take shiga kan rantsuwa li ta'kidil qasam. La uqsimu bi yawmil qiyama, ay uqsimu bi yawmil qiyama, rantsuwa ce mai nauyi. Allah ya ce uqsimu bi hadal balad, Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari na Makka. Shakundum kenan. Idan kai tafiye-tafiye amma tafiyarka har yau baka je Makka ba, baka je Madina ba, to akwai sauran tafiya a gabanka. Idan ka je Makka, ka shiga Madinatun Rasul, To duk inda baka je ba, wani bai isa ma gori ya ce ai baka taɓa zuwa waje kaza ba, don ka je uwar inda ya je.
Allahu Akbar. Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Mansirat, idan mutum ya taso daga wata jiha ya ce zai zo Bauchi, da ya zo sai ya wuce wani ƙauye, amma a jihar Bauchi ne. Da ya gama kwanakinsa a ƙauyen sai ya koma, kaga ai Bauchi da sauransa.
Gaskiya ne.
Amma idan ya tashi daga inda yake sai ya shigo babban birnin Bauchi, ko bai shiga wata ƙaramar hukuma ba, in ya koma ya zo Bauchi ko bai zo ba? Allah ya ce wa kadhalika auhayna.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan. Allah ya ce haka nan kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muka yi maka wahayin wannan alqur'ani balarabi, litunzira ummal qura. Allah ya ce don ka gargaɗi uwar alƙaryu. Uwar alƙaryu ita ce Makka. Ma'ana ka gargaɗi mutanen Makka wa man haulu ko wa man haulaha, da dukkan alƙaryun da suke kewaye da Makka. To idan an ce Ummul qura Makka, wa man haulaha irin su America da London, wa man haulaha Najeriya da Niger duka, duk wani birni yana ƙarƙashin wa man haula. Amma wace ce mama? Allah ya ce Makka.
Allahu Akbar.
Allah ya ce la uqsimu bi hadal baladi. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari na Makka. Allah ya nufi kowa da zuwa Makka.
Amin. Ya Allah.
Allah ya nufi dukkan bayinsa da shiga Makka da Madina. To ita ce Ummul qura, litunzira Ummul qura wa man haulaha. Allah ce don ka gargaɗi uwar alƙaryu da dukkan garuruwa da alƙaryun da suke kewaye da ita. Gari ne da Allah ya bashi wani irin amincin da ba a taɓa saukar da shi a wani gari ba in ba Makka ba. Haraman aminan, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Wai mic ɗin sannan bayan yi ne? Allah ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Allah ya ce ba su lura ba mun sanya harami amintacce, wa yutakaffafu nasu min haulihim, ana cisge, ana kai farmaki, ana ɗaukan shaho ma waɗanda suke kewaye da Makka, amma ba su ga Allah ce ba a shiga Makka ba, saboda ita an sa ta haraman aminan. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Allah ya ce ba su lura ba mun sanya Makka ya zama harami amintacce, wa yutakattafu nasu min haulihim, ana cisge, ana farmakan dukkan garuruwa da alƙaryu da suke kewaye da Makka, amma ba a shiga Makka. Allah ce ba su lura ba. Wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakattaf min ardina.
إن الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wata ran kafiran Makka suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna tabi'il huda ma'aka, idan muka bi shiriya tare da kai, wannan shiriyar da ka zo da shi, idan mu ma muka ce za mu bi, nutakattaf min ardina, za a ciccisge mu, za a farmake mu a ƙasar mu. Ma'ana Za mu shiga halin kakani kayi a Makka. Idan muka ce za mu yi musulunta, za mu yi imani, za mu tafi tare da kai akan shiriyar da ka zo da ita, nutakattaf min ardina, za a yi ta mana kisan ɗauki ɗai-ɗaya. Nutakattaf min ardina, za a ƙwace gonakinmu, za a ƙwace shagunanmu, za a karkashe mu. Allah sai ce awalam numakkin lahum haraman aminan. Allah ce to ba mu ba su dama, ba mu zaunar da su a harami da yake amintacce ba. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, kuma ana kawo kowane nau'in 'ya'yan itatuwa zuwa Makka. Ko a garin ku ake noma abun, in ka je Makka sai ka ga yafi walwala.
Gaskiya ne.
Allah ya ce in gizo shi ake zuwa Makka.
Allahu Akbar.
Awalam numakkin lakum haraman aminan, Allah ya ce ku da muka samar muku da harami amintacce, kuna bautan gumaka, kuna shirka, kuna kan kafirci, muka tsare jininku a Makka, ba a iya shigowa a farmake ku. Yanzu kuma ku ce za ku yi tauhidi, sannan kuma ku ce nutakattaf min ardina. Lissafin ne yake juyewa, lissafin ne yake juyewa. Idan aka jarabci mutum, to sai tunaninsa, la hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa kaga wannan addu'a, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wato ita gaskiyar ka ganta a gaskiyar ta ma wallahi ni'ima ce. Sannan a baka ikon bin gaskiya. Duk abin da yake gaskiya ne, akwai wani yana ganin abin wallahi kishiyarsa ne. To idan mutum ya shiga wannan jarrabawa ta musifa, ai Allah ya ambaci haka, ina jin Suratul A'raf ne, in yarau sabilar rushidi la yattakiduhu sabila, ko a farko ne ce wa in yarau sabilar gayyi yattakiduhu sabila. Kaga an samu upside down.
Na'am.
واتخذ من بعد موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار.
Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan mutum ya kalli shiriya kuma aka ba shi dama ya kalli shiriyar a shiriyar, wallahi an mai ni'ima. A ba shi dama ya bi shiriyar, an gama mishi sutura. Idan bata aka bayyanar wa mutum bata, ya ga batan, ya gane batan, an mai sutura. Idan aka ba shi dama ya guje ma batar, wallahi an gama yi mishi sutura. Jama'a mun fahimta? Wanda ya samu wannan, ya fada cikin wannan musifa, abin da masifa ne shi sai ya dinga ganin shi mafita ne, abin da mafita ne sai ya gan shi masifa ne. An samu matsala ko ba samu? An samu. To sai ƙasar garin baya nomuwa. Biwadin gairi zi zar'in, aya ko ba aya? To amma sai tunaninsu ya je zuwa kan abin da ba shi ba ne. Yujba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ce arziki daga gare mu. Wani ma'aikaci ne, duk abin da za a yi, za a karɓi rashawa, a ci hanci, a yi kaza, a yi kaza. Shi lissafinsa waɗannan abubuwa, lissafi ya juye mishi ko bai juye mishi ba? To yanzu Allah ya riƙe ka, ya riƙe ka. In yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ne zai sa yanzu ka shiga matsala, lissafin ne ya juye maka. Amma shi Allah ba haka yake ba, ba haka yake ba, kuma ba a taba a tarihi ba,
Allahu Akbar.
ba a taba ba. To inda kuma za ka gane lissafin a juye yake, to in baka bi shin ba sai ka ji daɗi.
La.
Eh, yanzu ga sunan da yawa ba ustazai ba ne, to da ba su zama ustazan ba sai suka yi kuɗi.
Na.
Tun da ashe yana ganin ustazai, to da baka zama Ustaz din ba, in ustazanci matsala ne, da baka zaman ba mai ka kulla?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To haka ne. To kar ka yadda kama Allah mummunan zato. Akwai waɗanda Allah ya ce zunnuna billahi ghairal haqqi zannal jahiliya. Karka ma Allah mummunan zato. To wannan ita ce Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa ya ce wallahi innaki la khairu ardillahi wa ahabbu ardullahi wa ahabbu ardillahi ila Allah. Annabi ya ce wallahi innaki Makka ke ran da zai yi bankwana da Makka zai yi hijira, sai da ya haura kan wani tudu ya tsaya ya kalli Makka da kyau, ya ce wallahi na rantse da Allah innaki la khairu ardillah, ke ce mafi alkhairin kasan Allah. Duk inda ɗan adam zai taka, annabi ya ce wallahi ke ce mafi alkhairi a gun Allah. Wa ahabbu ilallah, ke ce kuma gari mafi soyuwa a gun Allah.